Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin da za mu ɗaura. Ku yi mana liking da comment, sannan ku yi mana sharing. Garkuwa kashi na 32. Su Jalal kuwa kowa na rungume da waya, Harun ma waya yake yi da Umaima tana tambayar shi sun isa ne, na yake gaya mata inda suke da abin da suke yi. A cikin rugar Bani kuwa, kamar kowace ranar Juma'a, yau ma haka ne. Tunda aka taso sallar Juma'a suka dawo tsakar garin suka zauna suna ƙara jaddada meeting ɗinsu na ɗaukar fansa. Zuwa yanzu garin yana amsar baƙoncin Fulanin da suka gayyata ta kowane sashi na Afirka, suna ta shirye-shiryen. Suna cikin masallaci suna sallar la'asar ne suka rinƙa jiyo shigowar motoci cikin rigar su kamar ba za su ƙare ba. Cikin nutsuwa suka ci gaba da sallar su. Lamiɗo kuwa suna shiga garin, ganin tsit kuma alamun ana sallah, sai ya ce su tsagaita gudun. Jabir kuwa zuwa yanzu tuni zuciyar shi ta fara lugudan dukan ƙirjin shi. Ya rasa wannan abu na menene yanzu. Wannan karo na huɗu kenan yana jin wannan abun a rayuwarsa. Ya kuma gwada kanshi ya ga bashi da BP, dan sanin BP na yin hakan ne ya sa shi gwadawa. A jere a jere suka yi fakin motocinsu cikin nutsuwa, dogarai da fadawa suka fito suka zagaya motocin. Bayan sun idar da sallah sun yi addu'o'insu ne kana suka fito. Ganin fadawa da dogarai ma kaɗai ya ganar da su suwaye suka zo. Don haka cikin karrama da mutuntawa Arɗabani ya nufi inda suke. Sosai dogarai suka yi mamakin yadda wannan karon kuma yake yi kamar ya haɗiye su don farin cikin zuwan su, saɓanin wancan karon da ya ta auna wa Lamiɗo bama-baman baƙaƙen maganganu. Jiki na rawa jiyo ya kalli matasan tare da cewa, "Maza ku shiga cikin gidan ku fito da dardumai da kilisai ku zo ku shimfiɗa. Ina sarkin kiɗa? Maza a fito da ganguna, a fara sanarwa mabusa su fito." Ai kuwa cikin abin da bai gaza 21 21 minute ba aka gama shirya komai. Tuni mutane sun cika sun yi maƙil, ko ina ya cika da bani adam. Kiɗe-kiɗe da bushe-bushen sarewa da algaita ko tuni ya cika ilahirin garin, ta ko ina mutane ke shigowa. Ba na da tun jiya yake cikin ɗakin dodon tsafin su Bonan, jin algaita shaɗi ne ya sa shi fitowa bayan ya gama shafe magunguna. Dama ya yi zaton wannan hegen mai jajayen kunnuwan zai zo, shi yasa tun jiya ya shiga ɗakin sirri don a dafa shi da kyau. Jin su ne yasa ya fito da shi da tawagarsa suka nufi Garbani. Lamido kuwa da tawagarsa a hankali cikin ƙasaita da kwarjini suke taku har izuwa cikin rumfar karan da aka malale musu kujeru da kilisai. Bayan sun zauna ne duk dattawan wurin suka zo suka gaida Lamido da tawagarsa. Jabir kuwa ji yake tamkar ya kira sojoji su zo su zazzane mashi mutanen garin gaba ɗayansu, ko zai ji ya huce da abin da suka yi mishi. Sam baya son ganin fuskokinsu, ga toshe mishi kunne da suka yi da wannan bushe-bushen sarewai, da ga bugun zuciyar shi da ke neman zautar da shi. Allah ya sani baya son ganin ko ƙasar garin ne. Cikin kula da nutsuwa da kamala Baffa ya kalli Jabir ɗin tare da cewa, "Yaro, ya ƙarfin jikin naka?" Ba tare da ya ɗago kan shi ba ya amsa, saboda jin muryar tana da kamala. A hankali ya ce, "Alhamdulillah." Gaba ɗayansu suna farin cikin ganin Jabir ya zo cikin ƙoshin lafiya. Sun yi masifar mamakin ganin shi garau ya warke cikin mako ɗaya tak. Wannan ne ya ƙara sawa Yaya Salmanu wani farin ciki na ban mamaki. A hankali Baffa ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." Idon shi ya ɗan ɗago ya kalle shi. Haka ne ya ji dattijon ya cika mishi ido. A hankali ya ce, "Amin ya Allah." Bukar ne ya ɗan kalle shi tare da cewa, "Yanzu yaron nan kai ne ka sake zuwa garin nan? Lalle baka son ranka." A daƙile Jabir ya ce, "Inuwa ta ce." Galadima ne ya ɗan kalle shi tare da mishi alamun kada ya yi magana. Kwafa ya yi tare da murtuke fuska. A hankali su har da bani suka koma wurin zaman su. Kana bar miji ya fara sanarwar ana son ganin Bana a tsakiyar fili. Wannan abu shine na farko a tarihin shi a neme shi ya zo tsakiyar fili don a rama gasar da ya yi. Haka yasa cikin karsashi da buɗe kwanji yayi wani irin tsalle ya faɗo tsakiyar taron. Juyi ya fara yi da ihu da ɗaga hannun shi sama, sai da ya kusan sau 10 kafin ya ce wa Barmiji, "Ka gaya wa 'yan kallo in dai an ci ni gasa zan tafi in bar ƙasar nan. Zan koma ƙasar Kamarun, ni da ƙasar nan sai dai ziyara. Don ba a yin jarumai biyu a gari ɗaya kamar yadda ba a sarakuna biyu a gari ɗaya." Wani irin ihu da shewa gaba ɗaya mutanen suka ruɗe da shi lokacin da Barmiji ya sanar da ikirarin Bana. Kana dattawan garin kuma kowa da abin da ke cikin ransa. Arɗabani da su Baffa kamar su haɗiye haƙorinsu don daɗi. Arɗabani ne ya ranƙwafo kusa da Lamiɗo cikin nutsuwar dattako ya ce, "Alare ne, bismillah, garkuwa ya fito fage, shi ake jira." Kai gyaɗa musu kana ya juyo ya kalli gefen daman shi inda Jabir ke zaune cikin shigarsa ta alfarma. Ya yi masifar kyau, yana zaune cikin kamala, sai lips ɗin shi ke ɗan motsawa a hankali alamar tasbihi yake. Cikin yanayin girma Da ba da umarni da tsare fuska. Lamiɗo ya ce, "Jabir, kai ake jira, tashi ka je mu yi abin da ya kawo mu." Fuskar shi ya tsuke tare da lumshe idon shi. Muryar Galadima da ya ji ne ya sa shi buɗe idon shi. Shi kuwa Galadima hannu ya miƙa ya kamo hannun Jabir tare da fara ja alamun zai miƙar da shi tsaye. Cikin mamaki Jabir ya zuba wa tsohon ido, wanda yake baffa ne ga Lamiɗo. In ban da ƙarfin hali, ina shi ina iya ɗaga Jabir. Muryar Lamiɗo ya ji yana kuma cewa, "Jabir, dan Allah tashi ka tashi." Tsaki ya ɗan ja kana ya yunƙura ya miƙe a hankali. Cikin jin daɗi Galadima ya kama hannun shi ya ja suka fara tako zuwa cikin taron. A hankali yake bin bayan Galadima, kana fadawa na biye da su. Alkyabbar shi ya ɗan gyara mahaɗinta. Suna isa tsakiyar taron, mabusa da makaɗa duk suka kacame wurin da bushe-bushen sarewa da algaita, kana da kaɗe-kaɗe. Barmiji ne ya matso bayan shi da alamun zai cire mishi alkyabbar shi. Da sauri Barmiji ya dakata saboda ganin wani irin kallo da Jabir ya watsa mishi. Cikin tabbatarwa ya ce, "Kada ka sake gangancin cire min suturar da Allah ya yi min har abada. In kuwa ka gwada, tabbas za ka ji yadda raɗaɗin marin tafin hannuna yake. In kunne na ya kurumce, an san kurumta ne yasa ba za ka ji gargaɗi da kashedi na ba." Ya ƙarashe maganar da tafasar zuciya. Cikin tsima Barmiji ya rusuna tare da cewa, "Duk da dokar gasa ce, an yi maka wannan lamunin tunda kai ne mai duka, ba kai za a daka ba." Bana kuwa wani murmushin jin daɗi ya saboda ya san yin duka da ƙatuwar riga haka zai takura shi, ba zai samu damar zage ƙarfin shi ya zabga mishi bulaliyar ba. Allah sarki Bana, bai san zafin hannun Shek ba ne. Sarkin Shaɗi ne ya miƙe tsaye tare da tandun shantun da a ciki suka zaro bulalun nasu. Ya nufi wurin su Jabir yana cewa, ya sa hannun shi ya zaro bulala ɗaya daga cikin bulalun ya miƙa mishi. Hannun ya sa ya amshi bulalar, kana ya gyara alkyabbar jikin shi. Shi kuwa Bana gaban shi ya matso ya tsaya, ya buɗe sawun shi, kana ya sa hannun shi duka biyu ya riƙe ƙugun shi, ya buɗe kwanjin shi da kyau. Shek kuwa ƙasar garin ya zuba wa ido, yana tuno irin zafi da ƙunar sa shi cire kayan shi da suka yi satin da ya gabata. Yana tuna raɗaɗin da zuciyar shi ta masa a wannan lokacin. Busar sarewar da aka yi azabar ƙarfi ne. Tabbacin an ba da dama a fara ne ya sa Jabir gyara riƙon da ya yi wa bulalar, yana mai ji cikin ransa da jikinsa zai rama dukan azaba da wannan ya mashi. Yana jin zai rama ne kuma don tsoratar da shi kan sake dukan wani. Ya sani insha Allah daga kan shi ba za a sake wannan gasar da ba adadin ba addini ba ne. Ya yi niyyar yin ramuwar ne don tare wannan ɓarakar. Zai rama ne ko zai samu ya huce tsanar da ya yi mutanen garin, saboda kasancewarsu musulmai 'yan uwansa baya son ya yi musu irin wannan tsabar tsanar. Lokaci ɗaya fushinsa na ranar ya dawo. Shi yasa ya murza yatsun shi da kyau tare da matsawa gefe kaɗan. Rumtse bulalar ya yi a tafin hannun shi da kyau, kana ya ɗaga ta tare da kuma da cewa, "Bismillah." Ya fara da sunan Allah, kana ya ɗaura da fara karanto ayatul shifa, sannan ya zabga Bana ita a tsakiyar bayan shi. Gaba ɗaya hankali da idon kowa bisa fuskar Bana yake. Shi kuwa Bana wani irin murmushi tare da kallon gefe da gefen shi, kana ya yi fito alamun babu wani abu da ya ji dai ya ji tsigar jikin shi na tashi yar yar. Arɗa Bani da sauran dattawan kuwa har ji suke yi tamkar su kamo hannun Jabir su yi ta zabgar Bana babu ƙaƙƙautawa. Shi kuwa Jabir wani bulala ya kuma shimfiɗa mashi a tsakiyar bayan shi tare da sunan Allah. Still murmushi ya sai dai wani irin masifaffen bugawa da zuciyar shi ta yi ya tsinke ras. A karo na uku ya tafka mishi bulala a tsakiyar kafaɗun shi. Wannan karon bai yi murmushi ba. Ƙyafta idonsa ya tare da gyara tsayuwa, sai ka ce dutse ake tafkawa bulalin. Fargaba ne ya fara dukan ƙirazan dattawan Fulani, yayin da ƙabilar Bacama kuwa suke ta ihu da tsalle da fito da kiran Bana suna ƙara mashi karsashi. Bulala ta biyar Jabir ya kuma tsula mashi, still babu sauyi. Cikin sauri Arɗa Bani ya juyo ya kalli Lamiɗo da ke zaune ko a jikin shi da shi da tawagarsa. Sarkin Shaɗi kuwa murmushi ma yake yi. Cikin fargaba Arɗa Bani ya ce, "Allah raini Lamiɗo, wannan yaron bai iya duka da ƙarfi ba ne ko dai ba bulalar masarautar ku ba ce?" Wani irin kallo mai cike da mamaki da kuma tuhuma Lamiɗo ya mishi, sai kuma dai ya kau da kanshi. Ɗan zagi ne ya ce, "Hattara dai Arɗo, masarauta Joɗa sun wuce aro. Zuba ido ka ga ikon Allah." Bulala ta bakwai ne Jabir ya ɗago ya tsulala mashi ita a gadon bayan shi. Da sauri Bana ya rufe ƙwayar idon shi saboda wani irin tashi da ya ji tsigar jikin shi yayi. Tsigar jikin shi bai gama kwanciya ba ya kuma jin Jabir ya rausa mashi wata bulaliyar.
Da sauri ya buɗe idon shi saboda wani irin yar-yar da ya ji tsigar jikin shi tana zuba, duk gashin jikin shi ya miƙe tsaye. Bai gama dawowa nazarin me yasa yake jin haka ba ya kuma jin wata bulaliyar. A hankali ya ji zufa ya fara keto mishi duk ta inda huda gashin jiki yake a fatarsa. Murmushi yake yi har yanzu saboda ba wai zafi yake ji ba, sai dai fargaba ta rufe shi saboda jin alamun sihirirrikan jikin shi ne ke fecewa. A haka Jabir ya yi ta tsula mashi bulala har zuwa bulala ta 11. A ta 12 ne da ya tsula mashi ya wani irin gantsarewa saboda wani irin azababben ƙaiƙayi da ya ji wurin yana yi mishi. Da sauri ya sa hannun shi a bayan shi alamun zai sosa. Ife-ife da sowar da matasa suka fara yi ne da muryar Barmuji na cewa dokar gasa banda susa. Da sauri ya dawo da hannun shi tare da cewa to ya daina karatun da yake yi, bana so ya daina kira min sunan Allah. Wata bulala Sheik ya zabga wa shege tare da cewa sunan uwarka zan kira maka in ban kira sunan Allah ba. Arɗabanu ko wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ja, shi kuwa Bana wani irin masifaffen ƙaiƙayi ne yake ji a duk inda Jabir ya zuba mashi bulala. A bulala ta 15 ne da aka zuba mashi yayi wani irin gantsarewar da ya fi na ɗazu, wani irin azababben zafi da raɗaɗi ne yake ji yana tsarga mashi jiki da zuciya. Cikin sauri Jabir ya juya bulala ya amshi ta biyu ya haɗa da ta farkon ya damƙe su a hannun hagun shi, wanda dama shi badame ne kuma bahago ne, duk abin da hannun daman shi kan iya yi to na hagun yana fi iyawa. Sai dai kasancewar shi mutum mai ilimi da sanin addini, shi yasa yake amfani da hadisin nan da manzon Allah ke cewa a cikin dukkan abin da za mu yi mu wakilta dama a farko, har dai sai in shiga bayan gida ne aka ware shiga da kafar hagu. To juya hannun yayi da hannun hagun shi, kana ya riƙe mahaɗin alkyabbar jikin shi da hannun daman shi. Gyara tsayuwar shi yayi, kana ya ɗaga bulala da ƙarfi ya zuba Bana a tsakiyar bayan shi. Wani irin azababben ihu mai ƙarfin amo da ƙaraji Bana ya kurma tare da fara kakkarwa kar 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 tamkar farfaɗiya. Ihun da ya kurma ne ya masifar tada hankalin dukkan kafirai magoya bayan shi. Arɗabanu kuwa a gaban su Lamiɗo ya tashi tsaye ya juya ya fuskanci alƙibla ya yi sujjada. Baffa ma da kanshi wani irin murmushin jin daɗi yake. Haka ma duk sauran dattawan. Shi kuwa Bana wani irin azababben kuma masifaffen zafi yake ji a dukkan sashin jikin shi. Wani irin tsalle ya buga da ƙarfi lokacin da aka kuma yi. Hatta ba'anansa miƙewa ta yi tana kakkarwa. Wata tafasasshiyar zufa ce ta sunƙo mashi, zafi yake ji har cikin ƙoƙon kanshi da zuciyar shi. Bulala ta 22 aka yi mishi ne ya sa shi fashewa da wani irin kuka mai azabar ƙarfi. Wani irin masifaffen fitinannen fitsarin azaba ya fara kwaranyo mashi, ihu mai cike da azaba ya yi wanda gaba ɗaya rigar sai da kowa ya jiyo shi. Ƙabilar Bartama kuwa gaba ɗaya su ma kuka suka saka. Shi kuwa Bana da ƙarfi ya faɗi ƙasa yana bubburwa tamkar wanda ya yi aljanu. Faɗuwar shi ƙasa ne ya sa Jabir rusunawa ya rinƙa tafka mashi bulalar, ihu da burburwa da rarrafe alamun guduwa Bana yake cikin azaba da karaɗi da kuka yake cewa wayyo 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 Bonon, ka cece ni zan mutu zai kashe ni, wayyo Bonon, yau baka yi min rana ba, ga bulalun karin sihiri na sun iso gare ni, wayyo Bonon me yasa baka gaya min ba, na gudu tun kan wannan malamin ya kashe ni ya karya min komai na jikina da sunan Allah. Ya ƙarashe maganar da ƙarfi tare da miƙewa tsaye ya fuskanci gudu, ya ɗiba a guje ya ari a takare ya nausa a guje. Wani irin taku Jabir ya tare da biyo shi baya da sassarfa abinka dogon mutum, sai gashi ya iso shi a gigice ya fara kai mishi bulalun hagu da dama. Jin azabar ta zarce azabar da yake zato ne yasa Bana kurma ihu da kururuwan da yasa kaf mutane suka nufo su. Gudu yake yi Jabir na bin shi yana zane shi har ya fidda shi cikin taron gaba ɗaya. Barmuji ne ya riƙe hannun Jabir tare da cewa a dokar gasa Shaɗi in dai ya gudu ka bi shi ka kora shi cikin farfajiya shikenan ya faɗi a gasa ka ci, kuma ba zai sake samun damar shiga gasar ba, ba zai kuma sake zama a garin ba. Wani irin busar sarewa da algaita kana da kiɗe-kiɗen tsantsar farin ciki al'ummar Rigar Bana suka fara yi. Suna yi suna zagaye Jabir. Harun kuwa da Arɗabani miƙewa suka yi cikin farin ciki suka rungume Jamil, Jalal, Imran, Hashim, Suleiman, su ma kaf farin ciki ne ya cika musu zukata. Laminu kuwa ji yake tamkar ya shaƙo Jabir ya karshi, sai dai tabbas dama ya zaci haka dan shi mari ɗaya ne ma Sheik ya masa ya kusan suma, shi yasa ya tausaya wa Bana. Lamiɗo kuwa jinjina kai yake yi yana tattausan murmushi. Ko da su Galadima suka rungume shi.
Arɗabani kuwa kama hannun shi ya ɗaga sama alamun ya ci gasar shaɗin. A haka suka iso gaban Lamiɗo, hannun shi yasa ya dafa kan Jabir tare da sanya mishi albarka. Mutane kuwa duk an kacame da farin ciki. Ya Salmanu ko kusan su ma yi tsaba farin masifar jin daɗi. Alhamdulillah, yau dai burin shi ya cika, ya samu kwanciyar hankalin duniya, an ɗauka musu fansa shi da masoyan Shatu na baya har ma da yayan shi. Jan gefe makaɗan suka sabi da sauran zigar jama'ar gari. Jabir kuwa mamaki yake yadda ya ga Fulani na ta shigowa garin ta ko'ina, wasu bisa dawakai, wasu ma kan raƙuma. Lamiɗo kuwa waya yake yi da alamun a sirrance yake magana saboda ko Jabir ɗin da ke kusa da shi baya jin shi. Bisa umarnin Arɗabani ne aka rinƙa fito da ƙoran nono da fura da dambu da ƙwaran zuma ana kawo wasu Lamiɗo, wanda fadawa da dogarai ne suka sha. A hankali Jabir ya kalli Lamiɗo cikin gajiya ya ce, "To ai sai ku tashi mu tafi ko?" Shiru Lamiɗo ya yi mishi, ganin haka ne ya gyara ihirman kanshi, kana ya kuma cewa, "Mu tafi ko?" Galadima ne ya ce, "Ai ba mu gama ba." Cikin sauri Haruna ya ce, "To me ya rage kuma?" Galadima ya buɗe bakin zai bashi amsa kenan, sai kuma duk suka juyo suna kallon wasu tsala-tsalan motoci ne masu masifar kyau da tsada suna shigowa rugar Bani a jere a jere. Cikin fidda numfashi Harun ya ɗan kalli motoci ne da mamaki ya ce, "Ha Jabir, kalli wannan, kamar tawagar motocin Uncle Abdulkarim da Abdul Fattah. Kalli kamar fa har da Jadda, Sarki Jalaluddin suke cewa Jadda." Shi kuwa ya juyo ya kalli Lamiɗo cikin nutsuwa ya ce, "Lamiɗo, lafiya kuwa?" Kan shi gyaɗa mashi alamar i, lafiya lau. Shi kuwa Sheikh Jabir cikin nutsuwa yake kallon ayarin motocin a fakaice, tabbas su Jalaluddin ne da yaran shi. Kana ga kuma babban Harun, baban Harun, ga kuma su Dr. Aliyu da Barista Kamal da su Baba Basiru, Baba Nasiru, da ma duk sauran manyan masarautarsu. Da sauri ya juyo ya kalli Lamiɗo da nufin yin tambaya, sai kuma ya shiru ganin Lamiɗo na magana da Galadima da kuma wani amintaccen bafadan shi. Tsaki ɗan ja tare da cewa, "To wannan kuskus ɗin duk na menene? Ku duk abin da babu kyau kuna jin daɗin yin shi." Shiru yayi ganin motoci sama da 30 ne suka shigo rigar. Kana duk manyan mutane ne kuma sun fito cikin motocin sun nufo inda suke zazzaune. Wanda tuni Arɗabani ya sa an kuma firfito da tabarmin cikin masallacin su. Kana ya sa an fito da sauran dardumai da kilisai an zo an shimfiɗa. Suna isowa Sarki Jalaluddin da Abba suka dafa kafaɗin Jabir tare da sanya mashi albarka, kana suka zauna gefen shi, ya zama sun saka shi a tsakiya. Kusa da shi abban shi ya zauna, kana Jalaluddin ya zauna kusa da Abban. Lamiɗo kuwa na kusa da shi, shi ma shi da Galadima. Da sauri Harun da su Jamil kan suka bi bayan fadawan da suka nufi motocin da suka zo yanzu da ido. Shi kuwa Sheikh Jabir ido kawai ya zuba wa wayar shi yana wasu ayyukan shi a ciki. A hankali ya ɗago kan shi ya kalli Harun da ke taɓa shi da yatsa. Harun ya nuna mishi gaban shi. A hankali ya juya ya kalli inda Harun ke nuna mashi. Fadawa ne da hadimansu ke ta jido katan-katan ɗin sweet, ga kuma fufun goro shi ma suna ta jidowa suna ajiyewa a gaban su Arɗabani. Cikin mamaki ya kalli Lamiɗo tare da cewa, "Me za a yi da wannan kuma? Kamar wanda suka zo ɗaurin aure." Da sauri Galadima ya ce, "I, ashe ka gane, ai ɗaurin auren ne." Cikin mamaki Haruna ya ce, "Aure kuma? To auren waye?" Lamiɗo ne ya kalle shi cikin isa ya ce, "Auren Muhammad Jabir Habibullah Nuruddin Bubayero Juɗa." Wani irin yunƙura Jabir ya zai miƙe cikin tsananin haɗa fuskar nan tamkar za ta yi aman jini. Ya kalli Lamiɗo tare da yunƙurin miƙe ya ce, "Zancen banza kenan. A wurin banza. Ai wallahi baka isa ba. Wallahi Lamiɗo ka fa kiyaye ni, kana fa shige min rayuwa. Ka fita hanya ta, ka fice min a ido kar in rintsa da kai. Kada fa ka bari in juyo kanka." Ya ƙarashe magana da miƙewa tsaye, sai kuma ya juyo jin an kamo hannun shi an maida shi zaune. A fusace ya kalli inda ya ji an ja hannun nashi, ganin Sarki Jalaluddin ne ya riƙo hannun shi ya sa shi kuma tsuke fuskarsa cikin faɗa ce, "Jadda, sakar min hannu, bana so. Bana son abin da kuke min da rayuwata, wallahi gwara ma kun tashi mun tafi. Dan babu ruwana, dan ni ba zan yi aure ba." Da sauri ya juyo jin muryar abban shi yana cewa, "Muhammad." Ya kira babban sunan shi tare da jawo hannun shi ya zaunar da shi bisa kujerar da ya tashi a kai. Cikin wani irin yanayi mai cike da tashin hankali da tsoron abin da suke shirin aikatawa, ya kalli mahaifin nashi, kana ya juyo ya kalli Lamiɗo da Galadima gefen daman shi, ya juyo ya kalli Jadda cikin rauni, ya kuma kalli mahaifin nashi tare da yin ƙasa da murya ya ce, "Abba, kada ka bari su ɗaura auren nan. Dan Allah ka ce musu su bari, kada su ɗaura." Ya ƙarashe magana cikin tashin hankali da ɓacin rai da tarin rauni a fuskar shi. Cikin zuba mashi ido abban shi ya ce, "Me yasa? Saboda me za a bari? Me yasa baka so?" Kan shi ya jujjuya tare da haɗe Hannayen shi wuri ɗaya ya fuskanci mahaifin nashi cikin sanyi ya ce, "Ni dai bana so Abba, dan Allah kada ka bari su yi. Bana son garin nan bare mutanen cikinsa, kuma ba wai haka banza na ƙi auren nan ba. Abba, ina da matsala. Please Abba, na tuba, dan Allah ka ce su bari, in ya so a ɗaura da wani, amma ban da ni kam." Lamiɗo ne ya kamo hannun shi cikin isa ya ce, "Auren nan fa kamar ma an ɗaura shi an gama, domin babu wani ko wani mahaluki da ya isa ya hana wannan ɗaurin auren. Gwara ma ka kwantar da hankalinka, tunda ka iya jure bulalun, aiko tabbas dole ka aure ta. Babu shakka dole sai ka aure ta, ba zai yiwu a dake ka a kanta ba sannan ka bar musu ita ba." Cikin jin haushin wannan fitinannen tsohon ya ƙwace hannun shi ɗaya da ya riƙe tare da cewa, "Haka kenan kullum zan yi ta wahala a bisa wasu dalilanka da ba na addini ba. Me ruwanka da dukan da aka yi min? Ba dai kai ka sa dole a dake ni ba?" A hankali Galadima ya ce, "I da kuma baka yi kuka ba, baka gudu ba, yau kuma ka sa ya yi kuka ya gudu, ai dole ka auri matar da a kanta aka haɗa ku gasar. Tunda mu dai ba sakarkaru ba ne, bare a ce ba mu san dokar gasar shaɗi ba." Wayyo, Jabir ji yake yi tamkar ya mamaki tsoffin nan don tarin baƙin ciki. Rai a ɓace ya ce, "Ba ku fi ni sanin kaina ba, tunda na ce muku ba na son aure, ba zan kuma yi aure ba, to ku bar ni mana, rayuwata ce ko taku? Ko dole ne duk wata matsalata da sirrin rayuwata sai kun sani? Na ce muku ba na son wannan garin, na tsani garin nan, ba na son mutanen garin karankatab ɗinsu, ba ni ba su. In kuma kuka yi gangancin cusa min wata muguwar 'yarsu, tabbas lallai ilahin a kanta zan rama sauran bulali 20 da wancan ƙaton gardin ya min, 50 ni a 30 ya gudu." To, masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake ce muku mu wuni lafiya.